أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاهجب لنا هذه المنيا وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جديرا. Amma ba'ad, jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Alhamis, a 20 ga watan 3. Muna muku sallama irin ta musulunci. Wannan karatu ana yin sa ne a nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alhaji Lawan Zubairu. Daga nan muke ɗaukan wannan, muke wannan karatu. Ubangiji Allah, muna roƙon ka gafarta masa da shi da dukkanin 'yan uwansa da ma dukkanin musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya kai lada gare su, domin tunda sun hassasa abin alkhairi, to ko an ƙi ko an so, duk wani abin alkhairi idan aka aikata, to suna da nasu rabon a ciki. Sannan alhamdulillahi, baya ta yi kyau, don kyakkyawar baya ce a ce ka bar abin da ake wa Alƙur'ani hidima, to ba abin da ya fi wannan daraja. Kana can alheri yana samun ka. To za mu ci gaba da fassara a inda muka tsaya jiya. Zan ba malam abin magana idan ya ja ayoyin, ni kuma zan fassara kuma in ci gaba da yin sharhi a kai. Kada dai a manta, muna sharhi ne akan idan muka yi matani na fassara, sai kuma mu sharhi da hadisi, sharhi da maganganun malamai, mu shiga hadisai. Sannan ɓangaren larabci idan ya kama shi ma, na ɓangaren lugga ne, na hau ne, mantiki ne, sarfu ne, balaga ne, duk wanda da ya kama a ɗan yi bayani daidai gwargwado a karanta tamu ta almajirai, to za mu ɗan taɓa insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا.
صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fi qulubihim maradun. Za mu maimaita fassara ne don ko mu ɗauki inda muke sharha sai mu ƙara gaba ta kai sai mu huce. Fi qulubihim maradun, su munafikai ba a cuta ta tabbata cikin zukatansu. Fazadahum Allahu marada, kuma Allah sai ya ƙara musu cuta akan wannan tasu da take cikin zuciyarsu. Cutar anan ita ce tsatsa ta zuci. Idan mutum yana da tsatsa ta munafurci ko sabawa Allah, to wannan ana kiranta mai ana kiranta cuta. To tsatsa ce a zuci. Walahum azabun alimun bima kanu yukazzibun, lalle azaba mai raɗi ta tabbata a gare su bima kanu yukazzibun, abin da suka kasance ko saboda sababin da suka kasance na ƙaryatawa da manzon Allah da abin da ya zo da shi. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce da su kada ku yi fasadi, kar ku yi barna a cikin ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai kai suna cewa ai mu masu gyara ne. Ala innahum humul mufsidun, a'a ba haka bane, lalle su ne ma asalin masu barna, walakin la yash'urun, su ne basu sani ba. Wa idza qila lahum aminu bima kama amana nasu, idan aka ce da su ku yi imani irin yadda mutane sauran jama'a suka yi imani, qalu anuminu, sai su ce yanzu mu ma yi imani kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani, saboda suna kiran mu'minai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayin wawaye, shi yasa suka yi imani da ma'aiki. Ala innahum humus sufaha, a'a su ne ainihin wawaye saboda mummunan abin da zai same su nan gaba. Walakin la ya'lamun, sai dai su ba san hakan ba. Hakan zai same su ne lokacin da kuma za su yi nadama, nadamar kuma da ba za ta yi musu maganin komai ba. A jiya mun tsaya akan maganar yukazzibuna, muna sharhi akan wasu malamai sun tsaya akan cewa yukazzibuna ne, wasu kuma sun ce yakzibuna. To idan ka haɗe gaba ɗaya sai ka ga da ai abu biyan suka yi, sun yakzibuna ɗin sun ƙaryata, sun faɗi ƙaryar don abin da suka faɗa ba shine a zuciyarsu ba. Don haka kaga sun faɗi ƙarya ke sun wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya da mu'minai, kuma sun yi wa Allah ƙarya. To in kuma ka ce yukazzibuna, ai kuma sun ƙaryata din, dan duk wanda zai zo gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙarya, to wannan babu wata wani ja'in ja, kaga ya ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata alƙur'ani, ya ƙaryata dukkanin wani sako da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To walau kana sahihu min qira'ati ma qara'ahu al-qari'una fi suratul baqara, sai malam yace idan ya zamanto shine sahihi in ya daga qira'ar da wanda suka karanta masu yin karatu na suratul baqara na walhum azabun alimun bima kanu yukazzibuna, idan shine in wannan ne mafi kyau ko kuma shine ingantacce, karatul qira'atu fi suratul ukhra, ai da ɗaya qira'a ta ɗaya sura ta wata surar daban, da sai a ce wallahu yashhadu innal munafiqina lamukazzibun, da sai a ce lalle Allah ya shaida cewa su munafikai lamukazzibuna, lalle su masu ƙaryatawa ne, ba kamar yadda sun aka ce lakazibuna masu faɗin ƙarya ba. Liyakuna alwa'idu lahum, an yi haka ne kawai dan ya zama to an yi narko a gare su min al'azabil muhin, daga azaba ta wulaƙanci, allazi huwa wannan azaba da aqiba ita ce mai biyo zalika wancananka wa'idan, wannan gargaɗi ala takazibi akan yin ƙarya, la ala kazibi ala takazibi akan ƙaryatawa, la ala kazibi ba akan yin ƙarya ba. Amma ni dai na haɗe gaba ɗaya Duk wanda ya zo yau annabi ƙaryar cewa ya yi imani kuma a zuciyarsa ƙarya yake, to muɗalakan babu wani ja'in ja, shi wannan ba Allah ya yi ƙaryar farko dai, ya yi ƙaryar kuma ya ƙaryata ɗin, kuma sannan ya faɗi ƙaryar, ya gilla ƙarya kuma ya ƙaryata, duka biyu ya haɗa ne. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin a ce an zo gurinsa an yi ƙarya. Dan ka zo kai mai ƙarya, ai kawai baka yarda da shi ba ne. To ka ƙaryata shi kuma ka mai ƙarya, abu biyan ya tabbata. Waqtalafa al-ulama'u fi imsakin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an qatala al-munafiqina ma ilmihi bi nifaqihim ala arba'ati aqwali. Malamai masana tafsirin alqur'ani sun sami saɓani fi imsakin nabi, cikin kamewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an qatalil munafiqina, da kashe ko kuma yaƙar munafikai, ma ilmihi, tare da saninsa, bi nifaqihim, da wannan munafurci nasu, ala arba'ati aqwalin. Malaman sun faci akan zantuka guda huɗu daban-daban. Alqaulul awwal, na farko suka ce, qala ba'dhum, ba'd ulama'i, wasu sashin malamai suka ce, innama lam yaqtulhum li'annahu law ya'lam halahum ahadan siwahu. Kadai ma'aiki ya ƙi yaƙe su ne ko kuma ya musu hukunci na kisa, li'annahu, domin shi yadda lamarin yake, lam ya'lam halahu ahadun, babu wanda ya san haƙiƙanin halinsu, siwahu, in ba shi ba, tunda shi kadai ya san su kuma ya san munafurcin su. Idan ya ce zai musu wani hukunci akan munafurcin, tunda ba abu ne a waje ba, to kaga kenan kowace irin magana za a iya yaba masa, za a iya faɗin cewa ai yana kashe mutanensa da suka imani da shi. To tunda yana kashe waɗanda suka imani da shi, yaya kai da kake waje? Kaga gwara kai ma kai zaman ka a waje. To da yawa za a iya suka sa da wannan, dan a gaba za mu faɗi hadisin da ya faɗi haka. Alƙawlin sani, magana ta biyu, ƙala ashabu Shafi'i, wasu abokai ko ma'abota zama da Shafi'i, Imamu Shafi'i, suka ce inna ma lam yaqtulhum, kadai kawai bai yaƙe su ba ne ko bai kashe su ba, li'anna zindiqa, domin shi du zindiki, duk wanda ya aikata wani abu na zindiƙanci, wa huwa allazi yusirru al-kufra, shi kuma zindiki shine wanda ya ɓoye kafirci, wa yuzhir imana, kuma ya bayyana imani, yustatabu wa la yaqtulu, ana ce mai ya tuba ne, ana neman tubansa ne, wala yaqtulu, amma ba za a kashe shi ba, ba a kashe shi. Qala Ibn al-Arabi, shi kuma Ibn al-Arabi ya ce wa haza wahamun, wannan aka wannan maganar ya zama an samu wahayi, an dan yi dirkaniya a maganar. Fa inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yastatibhum, shi bai neme su su tuba ba, wala naqala zalika ahadan, ba wanda ya ciro wannan a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqulu ahadun, ba wani wanda ya faɗa ɗaya, in nastatabata zindiqa wajibatan, ko ba wanda ya ce neman tuban zindiki wajibi ne. To tunda ba wajibi ba ne, ai da ban din mai wa'azi akwai hani a ciki. Dan an ce su tuba din, ai kowanne mai sako ma ana ce mai ya tuba, to kaga ba laifi ba ne. Wada kana nabi wa qada kana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mu'ridan anhu, mai juya kai, mai rabuwa da su, ma ilmihi bihim, tare da saninsa da su da kuma mugun aikin da suke aikatawa. Fa hadha al-muta'akhir min ashabi Shafi'i allazi qala, fa hadha, wannan al-muta'akhir na ƙarshe, min ashabi Shafi'i, na daga abokai ko abokan zaman Shafi'i radiyallahu anhu, allazi qala, wanda ya ce inna statabata zindiq, lalle neman tuban zindiki, ja'izatun, ya halatta. Qala qawlan, ya faɗi wannan zancen ne, lam yasihha li ahadin, wanda bai inganta ba ga kowanne ɗaya. Alƙawlin salisu, magana ta uku, inna ma lam yaqtulhum, su waɗannan da uku suka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kashe su ba ko bai yaƙe su ba, saboda me? Maslahatan li ta'alifil qulubi, saboda maslahar tausasawar zukata alaishi gare shi, li Allah tamfira anhu, domin kada su watse su bar inda yake, domin idan ya kausasa da yawa za su iya cutar da shi. Kashe fankan nan, kashe ta, ta ɗan da ne.
Ya tanfira anhu. Wa qad ashara sallallahu alaihi wasallam, lallai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi nuni ila hadha al-ma'ana bi qawlihi li Umar, zuwa wannan ma'ana da qawlihi, saboda faɗin sa ga Umarin, ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yace hadisi ya zo aka ce haddathana Aliyun, Aliyun ya labarta mana, haddathana Sufyan, Sufyan ma ya ba mu labarin. Qala Amru, Amru ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, na ji Jabiru dan Abdullahi, Allah ya rada shi, yana cewa ala kunna fi ghazatin, mun kasance a wani ƙaramin yaƙi, wani ƙaramin yaƙi kunna mana. Qala Sufyanu Murrata, Sufyanu dan Murrata fi jeshin yana faɗa, fakasa rajulun, sai wani mutum minal muhajirina, daga cikin muhajirai, sai ya aibata ko ya faɗi bakar magana ga rajulan, wani mutum minal ansari, daga mutanen Madina. Faqala al-ansariyu, sai shi wannan mutumin Madina da aka faɗa mai bakar magana ko aka zage shi ko aka dai faɗa abin da ya muna na ransa, shine kasa'a. Kasa'a yana nufin a faɗi bakar magana ga mutum wacce za ta ma fusata shi. Ya ce lal ansar, ya lal ansar, ya ku mutanen Madina, ku tattaro, ga irin mugun maganar da muhajirai baƙi da suka zo garinmu suke faɗa. Waƙadar muhajiri, shi kuma wannan, shi ma wannan muhajiri mutumin Maka wanda ya hijira zuwa Madina, shi ma sai ce ya lal muhajirun, ku tawo, ku tawo kuma mu haɗa kai ku muhajirai, ma'ana waɗanda suka hijira zuwa Madina na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa sami azalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wannan abu da shi mutumin Madina yayi da kuma mutumin muhajirin, mutumin wanda ya hijira yayi ya faɗa. To kaga kenan ƙabilanci ya zo, suna nufin duk mutanen Madina su haɗa kansu, duk mutane da suka zo hijira Madina su ma su haɗe kansu, ma'ana rigima ta ɓarke a tsakanin sahabbai kenan. To da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan ya ɗinke wannan baraka ya zamo yayi maganinta, sai ya ce ma balu da'awa jahiliya, sai ce da su menene, me labarin, me amfanin yin ikirari irin na jahiliya? Yaya kuke kawo ƙabilanci irin na zamanin baya na jahiliya, wanda musulunci kuma ya haɗe ku, ya kore wannan lamari na ƙabilanci na jahiliya? Ƙalu, suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ka sa'a rajulun, lallai wani mutum minal muhajiri, daga masu hijira mutanen Maka da ma sauran sassan gurare da suka je Madina. Kasa'a, ya yi bakar magana, ya muna na zance ga rajulan, wani mutum minal ansari, na daga mutanen Madina. Faƙala, sai ya ce da uha fa innaha muntina. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar wannan magana, kada ku ƙara yin ta, ku rabu da ita, fa innaha muntina, ita wannan ai mummunar magana ce, mummunan abu ne. Muntina shine mummunan abu mai wari, kamar a ce ai ita wannan maganar ma wari take, don haka a rabu da ita, kar a kula da ita. Fasami abi zalika Abdullahi bin Ubay, wannan munafikin shi kuma Abdullahi da ake ce mai Abdullahi bin Ubay, fasami bi zalika, sai ya ji wannan magana ta raba, ana neman a raba kan tsakanin masu hijira da mutanen Madina, rigima ta harke. To damun kaga shi munafiki ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin shanu ko kuma kashin awaki. Ma'ana dai daman sai bango ya tsage sai a sami kadangare yake samun gurin shiga. To abin nufi a nan shine shi Ubayi dama yana jiran gabar da zai karya ya ga ya rushe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da musulunci da sahabbai baki ɗaya. To faqala, sai ya ce fa'aluha, ai ku aikata ta, ku aikata wannan abin da kuka fara na harkar kabilanci. Amma wallahi, sai ya ce ni kam na rantse, na rantse da Allah, La in raja'ana ila al-madinati, lalle idan muka koma birnin Madina, la yakhrujanna al-a'azzu minha al-azal, lalle al-a'azzu, mabuwayi dan gari wanda yake da gida da komai a gari ba bako ba, la yakhrujanna, wallahi za su fitar da al'azalla, kaskantattu, su ne muhajirai da suka zo. To wannan yana nufin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran muhajirun gaba ɗayan su wai su ne kaskantattun. To shine Allah yake mai martani ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Al-izzatu, girma, buwaya, ɗaukaka ta tabbata ne ga Allah, ga manzan Allah, wa lil mu'minin, da wanda suka yi imani na gaskiya. Walakinnal munafiqina la ya'lamun, sai dai su munafikai ba su san da wannan ba. Fa balagan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan zance na Abdullahi bin Ubay da yayi saba wa ma'aiki sai ya isa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga abin da Abdullahi bin Ubay yayi. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar faqala ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, da'ani aradub unaqa hazal munafiki, barni inda ki wuyayen wannan munafiki da takobi, ma'ana barni in sare masa kai. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahu, ƙyale shi, bar shi, la yatahaddasu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. La yatahaddasu an-nasu, domin kada mutane su dinga yawan maganganu, su dinga faɗin anna Muhammadan, cewa shi Muhammadu alaihi salam, yaqtulu ashabahu, ai kashe sahabban nasa ma yake yi. Idan kai imani da shi ma sai ya kashe ka. To ka gwara ma kar ka imanin da shi. Wa kanat al-ansaru akasara min al-muhajirin hina qadamu al-Madina, sai ya zama su mutanen Madina su ne mafiya yawa daga wanda suka hijira, hina qadamu al-Madina, yayin da suka dawo zuwa Madina daga wajen wannan yaki. Summa innal muhajirina, sai daga baya ne su muhajirai kasuru ba'adu, sai su ma suka zo sai suka zamo sun yi yawa, sun fi ma mutanen Madina yawa. Wa qad kana yu'da lil mu'allafi qulubuhum, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bayarwa da abin rarrashi. Akwai mutanen da ake ba su kuɗi a cikin sahabbai domin me? Domin mu'allafati qulubuhum, saboda zuciyarsu ta yi taushi da musulunci, ma ilmihi bi su'i itiqadihi, tare da saninsa cewa suna da mummunan ƙuduri ga musulunci, su ba musulmai ba ne. Ta'allufan yana ba su ne don rarrashin zuciya, kaman yadda Qur'ani ya faɗa, inna masadaqatu lil fuqara'i wal muhajirin, can da ya zo har gurin wal mu'allafati baina wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah. Zaka ji ya zo da wannan magana, shine abin da ma'aiki yake ba wasu wanda in ba a ba su wannan abin to musuluncin nasu dama mai rauni ne, ba ma za su yi musuluncin ba. Wa hadha huwa qawlu ulama'ina wa ghayrihim, wannan shine zancen malamanmu wa ghayrihim da wasunsu. Alqawlur rabi'u, magana kuma ta huɗu, wa huwa anna Allah, wasu kuma suka ɓangare na huɗu na malamai suka ce wa huwa anna Allah, cewa Allah madaukakin sarki ana kad hafiza ashaba nabihi, lallai ya kiyaye sahabban annabinsa alaihi salamu, bi kaunihi sabbatahum an yufsidahum almunafiquna, domin su ya riga ya kafa digadigansu cewa munafikai ba za su taba iya barnata su ba ko kuma su lalata musu imani ba, aw yufsidu dinahum, kuma ba za su iya yi musu barna a addininsu ba. Falam yakun fi tabqiyatihim darar, dan haka cutuwa bai zama ba fi tabqiyatihim, a cikin wannan wanzuwa tasu a cikin sahabbai din, ba za su iya cutar da su da komai ba. Malamai da ɓangare na huɗu su haka suka faɗa, suka ce a abin da yasa a wancan lokaci ba a yaƙe su ba, ai zaman su cikin sahabbai ba zai cutar da su ba. Sai suka ce walaysa kazalika yau, amma yanzu a wannan zamani namu da ba na sahabbai ba, shi ko ba haka lamarin yake ba. Li'anna yi musu magana ba, li'anna, domin mu la na'amalu min az-zanadiqati, ba mu sami Aminci ba daga zanadika. Zanadika shine mutumin da ya shiga musulunci kuma ya ƙudure kafirci, ko kuma yana cikin musuluncin daman ba a zuciyarsa ba musuluncin yake ba, ko kuma yana musuluncin kuma yana yaƙar musuluncin. An yufsidu amatana wa jahalana, yanzu ba mu da amincin cewa ba za su cutar ko kuma su yi barna ga dukkaninmu ba, ko kuma su yi cuta ga me? Ga jahilanmu. Za su iya cutar da jahilanmu, za kuma iya cutar da mu gaba ɗaya da musulunci, tunda ba mu sami aminci irin na zamanin sahabbai ba. To wannan su ne maganganu dai guda huɗu da malamai suka yi. Amma a jumlace mu a ɓangarenmu shine manzala sallallahu alaihi wasallam bai yaƙe su ba a zamaninsa. Saboda me? Saboda abin da ya faɗa shine idan ya yaƙe su za a ce yana kashe sahabbansa. Alƙawlu fi ta'awili qawlihi jalla sana'uhu, magana akan fassarar faɗinsa Allah madaukakin sarki, wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, yayin da aka ce da su kada ku yi barna a ban ƙasa. To wannan magana aka faruya an rawaito an Salman al-Farisi, daga Salman al-Farisi, annahu kana yaqulu, ya kasance yana faɗa, lam yaji haula'i ba'du, masu wannan siffar daga cikin wanda ake faɗa, masu cewa su masu ƙaryatawa su faɗa abin da ba daidai ba, ba su zo ba a baya. Shi a ra'ayinsa kenan, ba a bayan zuwan ayar ba ne suka zo ba, a'a, ma'ana nan gaba ne a tunaninsa za su zo. Aka ka haddasa na Kuraibin, Kuraibu shi ma ya ba mu labari. Qala haddasana Assamu bin Ali, Assamu dan Ali shi ma ya ba mu labari. Qala ya ce haddasana al-Amash, A'amash ma ya ba mu labari. Qala ya ce sami'tu al-Minhal bin Amr, Minhal dan Amr yuhaddisu, yana labartawa an Abbad bin Abdullah, daga Abbad dan Abdullah, an Salman al-Farisi, daga Salman al-Farisi. Shi ta ma wannan magana da gurin Salman al-Farisi. Kale ya ce ma ja'a haula ibadu, ai waɗannan da ake cewa da suke wannan maganar, masu ƙaryatawa ko masu faɗawa annabi ƙarya, ba su zo ba a baya. Allazina, waɗanda suke, wa iza qila lahum, in an ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne. Wa qala al-akharuna bima, su kuma wasu ɓangaren malaman na hadisi sai suka faɗi cewa haddasani bihi Musa bin Harun, Musa ɗan Haruna ya ba mu labarinsa. Qala ya ce haddasana Amr bin Hammad, Amr dan Hammad ya labarta mana. Qala ya ce haddasana Asbadu, Asbadu ma ya labarta mana, an Suddi, daga Suddi, fi khabari, a cikin labari, zakarahu, da ya ambace, an Abi Malikin, na da ya samu daga Abi Malik, wa an Abi Salihin, da kuma Abi Salih, an Ibn Abbasin, daga ɗan Abbasu, wa an Murratal Hamdani, da kuma an karɓo daga Murratal Hamdani, an Ibn Abbas, shi kuma ya karɓo daga Ibn Abbas, da an Ibn Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Ibn Mas'ud, wa an nasu min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma daga kunzumin mutane daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi, suka ce ai ma'anar idan aka ce da su kada ku yi barna ban kasa zuwa aya, humul munafiquna, suka ce wannan su ne munafikai na zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma la tufsidu fil ardi, amma kuma kalmar la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban kasa, fa innal fasada, ai ita barna, kada ku yi barna a ban kasa, fa innal fasada, ita barna, huwal kufr, ai shine kafirci ko ita ce kafirci, wal amalu bil ma'asiyati, da kuma aiki da sako. Allah ya ce kar a yi, sai ka aikata. Abinda aka ce a yi a ƙi, abinda aka ce kar a yi sai a yi, shine saban Allah. Allah ya ce a yi a ƙi, saɓawa Allah ne, dan ya ce a yi kaƙi. Allah ya ce a bari, ka ƙi bari, saɓawa Allah ne. Kaga duk ɓangare biyun haka yake. Wa huddistu an Ammar bin Hasan, kuma an huddistu, an labarta mini, an ban labari daga Ammari dan Hasan. Qala haddasa ibn Abi Ja'far, ya ce Abi Ja'far ya labarta mana, an Rabi An karɓo daga Rabi cewa ma'anar wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce da su kar ku barna a ban ƙasa, yaqulu suna cewa ai ma'anarsa la ta'asuna fil ardi, kada ku barna a cikin ƙasa. Qalu, sai kaji sun ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne ba masu barna ba. Qala fa kana fasaduhum zalika ma'asiyatallahi. To kaga barnansu a yin hakan ma'asiyatallahi jalla sana'uhu, saba wa Allah mai girma da ɗaukaka. La'anna man asallaha fil ardi, domin duk wanda ya saba wa Allah a cikin ƙasa, aw amara bi ma'asiyatihi, ko kuma yayi umarni da saba masa, faqad afsada, lalle wannan yayi barna fil ardi, a ban ƙasa. Li'anna islahaha, domin kyautatawa da gyara a bayan ƙasa, gyara ita ƙasar, ai al'ardu ita ƙasa, wa sama'u da sama, da da'a da biyayyar Ubangiji ne. Duk wanda bai yi biyayyar Ubangiji ba, to ina ganin ba yadda za a ya ce shi ba barna yake ba. Wa'aunar ta'awilaini, mafi ɗaukaka ko mafi kyawun wannan fassarori guda biyu, bil ayati, da wannan aya, ta'awilu ma qala, shine fassarar wanda ya ce inna qaulallahi tabaraka ismuhu, lalle zancen Allah wanda sunansa ya ɗaukaka, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Idan an ce da su kar ku barna ban ƙasa, sai su ce ai mu gyara muke. Nazalat fil munafiqina alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle ta sauka ne a cikin munafikai waɗanda suka kasance a zamanin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa in kana ma'aniyan biha kullu man kana bi misli sifatihim min almunafiqina ba'dahum ila yawm alqiyamati. Ko da dai zai kasance ma'aniyan, ko kuwa duk da ya kasance mai ba da ma'ana ne biha ga ita wannan aya ga kullu man kana bi misli sifatihim, duk wanda ya kasance da siffa irin tasu, duk mai siffa irin tasu, to shi ma yana daga cikin wannan aya tana magana da shi, minal munafiqina, daga munafikai, ba'dahum, wanda za su zo bayan na zamanin ma'aiki, ila yawmil qiyamati, daga nan har zuwa tashin alqiyama. Wal ifsadu fil ardi, shi abin da ake nufi da barna a cikin ƙasa, al'amalu fiha, shine a aiki a cikin ƙasar, bima nahallahu jalla sana'uhu anhu, na abin da Allah wanda yabansa ya ɗaukaka yayi hani anhu gaburansa, wa tabi'u ma amarahu Allah bi hifzihi, kuma suka tozartar da abin da Allah ya umarta bi hifzihi, cewa a kiyaye shi. Sun yi aikin da Allah ya hana, sun kuma tozarta abin da Allah ya ce a kiyaye shi a yi shi, misali sallah, azumi, zakka, haji da makamantansu, da dukkanin abubuwan da Allah ne ya ce a yi. Kazalika, lallai hakan jumlatul ifsadi, a dunkule dai wannan shine ake nufi da barna. Kama qala jalla sana'uhu, kaman yanda jalla sana'uhu, Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa, fi kitabihi, a littafinsa, mukhabbiran ko mukhbiran an qili mala'ikatihi, daga faɗin yana ba da labari a littafinsa shine alqur'ani, an qili mala'ikatihi, daga faɗin mala'ikunsa na qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Mala'iku suka ce wa Allah subhanahu wataala, a taj'alu fiha, shin zaka sanya a cikin ta ƙasar, man yufsidu fiha, wanda zai dinga barna cikin ta, wa yasfiku dima'a, kuma ya dinga zubda jina ne, ya dinga zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, ai mu muka fi dacewa, alhali mu muna tasbihi, bihamdika, da gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, sai Allah ya ce da su lalle ni na san ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Ya nuna bizalika, abin da su mala'iku suke nufi da haka, ataj'alu fil ardi, shin zaka sanya cikin ƙasa, man ya'asika, wanda zai ma sabo, wa yukhalifu amraka, wani kuma ya saba umarninka. Su suna ganin hakan ba daidai ba ne. To kaga wannan ayar ta ba da ƙarfi kan cewa wancan zance na cewa na munafukai na zamanin annabi da su ake magana. Fa kazalika, haka nan ne sifatu ahlin nifaqi, sifar ma'abota munafurci, mufsiduna fil ardi, suna barna a cikin ƙasa, Bi ma'asiyatihim fiha rabbahum, da yin saban su fiha a cikinta ga rabbahum ubangijinsu, wa rukubihim fiha ma nahahum an rukubihi, da kuma hauhawarsu ga abin da aka hana su su hauhawu na aikata shi, wa tadyi'ihim fara'idahu, da kuma tozarta abubuwan da Allah ya farlanta ya ce a yi, wa shakkihim fi dinillahi allazi la yu'badu min ahadin amalan illa bit tasdiq bihi, da kuma shakkunsu fi dinillahi a cikin addinin Allah allazi la yuqbalu min ahadin amalan, wanda ba a karɓan wani aiki ga mutum ɗaya illa bi tasdiqi, sai da gaskatawa bihi da shi, wal iqani bi haqiqatihi, da kuma sakankancewa shine yin yaqini bi haqiqatihi, da haqiqanin addini. Domin idan mutum yayi wani abu na addini da shakku, to wannan abu ya rushe, ba shi da lada. Wa kazabihimul mu'minina, da kuma gilla ƙaryarsu da suka yi wa mu'minai, bi da'awahum, da iƙirarin su, ghairi ma hum alaihi muqimuna, wani abin da ba su kasance masu tsayuwa alaihi a kansa ba. Ma'ana sun ce sun yi imani kuma a zuciyarsu ƙarya suke, ba su ba. Mina shakki, na daga shakku, wa raibi, da kuma kokonto, wa muzaharatihim, da kuma haɗuwarsu da ahalar takazibi, waɗanda suka ƙaryata. Kaga a nan magana ta zama biyu. Idan sun ƙaryata, su sun yi wa annabi ƙarya cewa mun karɓi imani, kuma ƙarya suke. To sun kuma sun je sun haɗu, sun yi gungu tare da suwa da waɗanda su kuma kai tsaye su kafirai ne, dama sun ƙaryata zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaryata billahi da Allah, wa kutubihi, da littattafansa, wa rasulihi, da manzanninsa wanda suka zo a baya da shi kuma zuwan ma'aiki, ala auliya Allah, ala auliya illahi, akan ma'abota Allah, iza wajadu ila zalika sabila, idan sun ka sami tafarki ko kuma dama ila zalika zuwa haka. Fa zalika ifsadul munafiqina fi ardillahi, lalle wannan shi da barna, ita ce barna ta munafikai a cikin ƙasar Allah. Wahum yahsibuna, cewa su suna tsammanin annahum bi fi'lihim zalika muslihuna fiha, lallai cewa su bi fi'lihim, da aikin su, zalika wannan, muslihuna, masu gyara ne su, fiha, a cikin ƙasar. Falan yasqudu Allahu jalla sanaru anhu uqubatahu, lalle Allah ba zai taɓa sarayar da uqubarsa ba a kansu. Wala yukhaffifu anhum alima ma adda min iqabihi, kuma Allah ba zai taɓa sauƙaƙa raɗaɗin ma adda min iqabihi, abin da yayi narko, yayi tanadi, yayi gargaɗi a kansa na azaba ba, min iqabihi, na daga uqubarsa, li ahli ma'asiyatihi, ga ma'abota saba masa, bi husbanihim annahum fima ataw min ma'asillahi muslihuna, da tsammanin su annahum, cewa su, fima ataw, cikin abin da suka zo da min ma'asillahi, na daga sabawa Allah, muslihuna, su masu gyara ne. Bal aujaba lahum ad-darkil asfal, lallai ad-darkil asfal, gida na ƙarƙashin ƙarƙashin wuta, ya wajaba alahum gare su, min narihi, na daga wutarsa. Domin wuta tana da nau'o'i da yawa. Akwai nau'i na can ƙasa, idan shine a can Qur'ani yake cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, su suna can cikin ƙasan ƙasan wuta ne. Wal alima min azabihi, da kuma raɗaɗin nan na azabarsa, duka zai tabbata a gare su. Wal aral ajila, da kuma kunyata ta nan duniya, bi sabbillahi iyahum, da muzantawar Allah a gare su, wa shatamihi lahum, da kuma tsinuwarsa gare su. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna, lalle su su ne masu barna, walakin la yash'urun, su ne ba su sani ba. Wa zalika min hukmillahi jalla sana'uhu fihi, wannan ya zama hukunci ne ga Allah madaukakin sarki da ya ci gare su. Adallu dalili ala takzibihi ta'ala, wanda yake nuna dalili na ƙaryatawa ga Allah madaukakin sarki, qaulal qa'ilina, zancen masu faɗa, inna uqubatillahi, cewa lallai azabobi da uqubobi na Allah, la yastahiquha illa al-mu'anida, ba sa cancanta sai ga mai saba wa Allah. Al-mu'anid shine mai saba wa Allah ko mai bijirewa Ubangiji.
Ko ubangida ne ma, illal mu'anida rabbahu, sai wanda yake sabawa ko yake bijirewa ubangijinsa, fi ma lazimahu min huquqihi, na abin da ya lazimta na haƙoƙinsa, haƙoƙin Ubangiji, wa furudihi, da abubuwan da ya farlanta, ba'da ilmihi, bayan saninsa, wasu bayan saninsa cewa Allah ya hana wannan abun kuma ga abubuwan da ya ce a yi, wa subutul hujjati alaihi bi ma'rifatin, da kuma tabbatuwar hujja a kansa, bi ma'rifatin, cewa fa yayi saban ne yana sane, bi luzumi zalika iyahu, da lazamtar wannan iyahu gare shi. Idan muka ɗaukaki wannan aya ta wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna, sai mu ɗauka mu ga cewa ai ko a yanzu zancen da ake kenan. Alal misali, ita akwai ƙasashe manya na duniya kamar Amurka da Faransa da Ingila da Turai. Idan muka duba da su, za ka ga suna cewa su gyara za su je su yi a guri, amma a zahiri kowa ya san in sun je yin wannan abin ba gyara ba ne, ɓarna ce. Ɓarnan ma ita ce ɓarna mafi girma. Alal misali, Saddam Hussein sun ce azzalimin shugaba ne, yana kashe mutane, yana azabtar da su. Sai suka afka wa ƙasar da yaƙi gaba ɗaya, dukka da sharri da duk wani abu da za su faɗa akan Saddam Hussein wanda za su ce ya yi wannan kisan, ba su faɗi cewa Saddam Hussein ya kashe mutum 100,000 ba. A dukkan lamarin ma magana ake na ya kashe mutane sama da 40,000, su abin da suke faɗa ke. Amma me yake faruwa? Su kuma yanzu da suka je ƙasar sai suka kashe sama da miliyan 1. Wanda ya je gyaran hana mai kashe mutum 40,000, ya zo ya kashe kuma mutum sama da miliyan 1. To kaga kuma an tambaye sun ce wai su ba barna suke ba, gyara suka je yi, ma'ana sun je kafa demokaradiyya. Idan ka ɗauka Afghanistan, abin da ya faru ke. Idan ka je Libya, abin da ke faruwa ke. Alal misali, sun ce Gaddafi azzalimi ne, yana wahalar da mutanen ƙasarsa. Amma ya tabbata cewa a zamanin Gaddafi duk Libya, ko bako ne ya je a yau, ba zai kwana da yunwa ba. Ba na mantawa, daga lokacin da suka kai hari a Libya, daga lokacin da suka kai harin ba a yi sati 2 ba da aka kiyasta kuɗin buhun shinkafa. Wani buhun shinkafa ne nasu mai kyau na algarara, mai kyan nan sosai, wanda yanzu ma a nan Najeriya in ba irin shaguna na alfarma ba, ba za ma ka ga irin wannan shinkafar, don ba wanda zai iya siya. To irin wannan shinkafar ta tabbata a zamanin shi Saddam Hussein ba tafi a kuɗin Najeriya naira 600 ba in aka canja kuɗin. Amma lokacin da suka kai harin nan, ba a sati 2 sai da wannan shinkafa ta kai a kuɗin Najeriya naira 3,500. Amma fa abin da suke faɗa, wai sun je gyara ne, su ba masu ɓarna ba ne, masu gyara ne. To idan ka dinga misali da wannan ayar, tana da muhimmanci kuma tana faɗin abubuwa masu yawa akan wannan lamarin. To wannan ganin insha Allah yau anan zamu birki, sai dai akwai tambaya da aka yi mun, na manta ban fito da takardar ba. Daman dokar mu ita ce duk wanda zai yi tambaya ya yi tambaya, amma zai rubuto ne a rubuce, imma ta text na waya, imma a rubuce a takarda. Mu kuma Allah ya da sai mu samu ɗan lokaci mu dinga amsawa a kaɗan-kaɗan a ciki. Wanda ya mana maganar ita ce ya mu maganar wai maganar halwa, shiga halwa. Mutum in ya shiga halwa ai yana zamowa, in ya shiga baya kwata-kwata baya samun juma'a. To don haka shiga halwa ya haramta. Sai na ce to, sai ce to wannan dai ya kamata idan za mu yi magana a koda yaushe mu dinga tambayar ahalin abin. Yanzu idan ka je kana babatu, ai shiga harwa, idan mutum ya shiga halwa ya saba wa Allah. Wai saboda me? Wai saboda ai bai yi sallar juma'a. To shikenan, shi kuma hadisin da ya zo da maganar sallar juma'a sai mu dube shi. Me ma aka ce ne? Shi fa ca aka yi in babu wata hujja mai kwari. To idan muka ɗauka shi ne akwai hujjar da tafi, akwai wata hujja mai kwari da tafi a ce mutum ya dukufa yana bautar Allah.
Amsa ita ce fa babu hujjar da tafi wannan. Duk abin da zai iya hana ka zuwa juma'a, kamar bashi, bashi ma an ce in baka da karkaje, wanda in wani zai ganka a hanya ma zai iya tare ka, zai iya tare ka ya ce sai ka bashi kuɗinsa, kai kuma baka da shi, kaga zaka tozarta. Sai aka ce yi zaman ka a gida kai sallar azhar. Kana da larura ta warin baki, warin baki ne yana fita fili ba yadda aka iya. Dai larurori masu yawa suna nan sun hana zuwa juma'a, wanda kuma dama suna magana ne akan wai juma'a uku. Ai mai shiga halwa in ya shiga ta tsawon lokaci ba zai yi juma'a guda uku ba. To abin da ba su gane ba shine akwai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wani zamani zai zo muku wanda mafi alkhairin ku shine wanda zai tattare ya barranta da gari, ya barranta da al'umma baki ɗaya, ya koma can jeji bayan gari gindin dutse, ya tare dabbobinsa a can da iyalansa, sai ta bautar Allah shi da su har mutuwarsa. To yanzu wannan in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi haka, ya ce har mutuwa mutum ya fita jeji ya je gindin dutse yana ɗan kiwonsa na dabbobi, yana tatsan nono yana sha, yana ɗan nomansa, yana tsamu ya ci ya sha, ya tabautar ubangijinsa. To yanzu wannan gyaran kaga ba malaman masu shiga halwa, daman dai abin dai malamai ne na 'yan masu alƙur'ani da ko malamai makaranta alƙur'ani da ko malamai na ɗariƙu, su ne ake gwabawa wannan magana cewa ba juma'ar, ma'ana dai a rushe wata bautarsu don aga kamar wai an zo da sabon ilimi. Abin dariya, babu wani sabon ilimi da aka zo da shi, a da an zo da barna ne. Dalili shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da famishin a yi haka, wanda aka yarda da shi ya barranta da gari da jama'a, ya je gindin dutse ya yi ta ibadarsa a can da 'yan dabbobinsa da kiwonsa, yana ci yana sha, ya dawwama a can har mutuwarsa. Kaga kenan fa ba ranar da zai yi juma'a. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa juma'a ta saraya daga kansa, babu juma'a a kansa? Kuma dama ita juma'a ba mutane ba sani ba, sunna ce ba farilla ba ce. Sai dai dama a sunna akwai rabe-rabe, akwai rabe-rabe. Alal misali, Ibn Hibban radiyallahu anhu yayi wani littafi sunansa At-Taqasim, ya rarraba sunna gida huɗu. To inda Allah zai sa mutane su dinga fahimtar wannan littafi da inda rabe-raben yake, to in Allah ya yarda abubuwa da yawa na ɗirkaniya ba za a dinga yin sa ba. Amma shiga halwa, shi wancan da ya tafi da Annabi ya ce wanda mai tafiya gindin dutse, wanda Allah ya ba da, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a yi. To yanzu shi wannan har mutuwarsa ba zai juma'a ba, kuma Annabi ya yarda ma shine mafi alkhairin masu yin juma'a na gari. Kai kuma ka zo ka ce mai shiga ɗaki yayi halwa, ka zo ka ce masa cewa wannan halwa haramun ce saboda zai wuce juma'a uku. To yanzu ba mu san zancen nawa za mu ɗauka ba, na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na wancan? Saboda waccan ma halwa ce. Tunda mai ake nufi da halwa ne? Wofantuwa, ka je ka keɓe kai kaɗai don ibadar Allah. Abin fa da ake nufi kenan. To kuma kun kula, duk ibadar da za ta zamo ba ta nuna wa duniya ba, al'umma, su masu irin wannan ikirarin ba sa yin ta, ba sa yin irin su halwa. Duk wata ibada in dai a ɓoye za a yi ta, ba sa yin ta. Amma ku lura sosai, in dai ibada ta zahiri ce wacce za a nuna an yi, to komin bid'ancinta sai an yi ta, sai an mai da ita ta ma fi sallah farilla. Yanzu ka ɗauka wannan sallah ta dare da mata suke fita, shi dai a taƙaice dai gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ita in ma ka ce amma ajiye ma tahajjud a gefe, dan Annabi bai taɓa yin ta ba. Ashamci ake tunanin yayi, ya zo yayi, an bi shi jam'i kwana ɗaya, biyu, uku, ya ce ya daina fitowa ne saboda kar ya wahalar da mutane. Kaga ma ya ma hana kenan. Wasu malamai suka tafi a ce ai hanawa ne, wasu kuma ce a'a, bai hana ba, waɗanda suke ganin za su iya sa iya yi. To kaga kenan bid'a ne ma a fito wannan sallar. To in ka kula za ka ga an zo da mata an cika layi, an tare layi ma mota ba ta hucewa, sai dai kai zagaye. To ku lura da wannan. Don haka halwa umarni ne yin halwa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake ganin zai iya yi. Wanda yake ganin tafi ƙarfin shi ba zai iya ba, wannan kuma shi kuma shi ya jiyo. Shi ne za a ga asarar almajirai ma'abota neman alkur'ani, za a ga mutum ya yi wani abu da ake kira kiskadi, wai gurin kashe mutane a maciji da yare na Na ɓangaren na Kanuri, za ga ya koma can bayan gari, ya ɗauki allonsa ya tafi can bayan gari, ya wuni a can yana taƙwami yana karanta alƙur'aninsa. To shi ne halwar ai, ba wani abu ba. To amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya sariyar da juma'ar ga duk wanda ya dukufa ga bautar Ubangiji. To kai kuma yau ka zo ka ce mana wannan abun ba daidai ba ne, a sai ka kawo mana hujja daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu gane cewa ita abin da ake kira sunna ta rabu kaso huɗu. In ka kula, ina ganin mai risala ai yayi bayani, ga littafi ma na kusa, zaka ji ya rarraba su. Da ƙarshe zaka ji ya ce wa shay'in min al'adabi, ita ce cikon ta huɗu, min mu'akkadiha wa nawafiliha wa ragha'ibiha wa shay'in min al'adabi. To inda dirkaniya take shine, idan fa ka ɗauki sunna ta ragha'ibu ka sa ta gurin wajibi, to ka yi ɓarna. Idan ka ɗauki sunna ta mu'akkada ka sa ta gurin raga'ibu ko shay'in min al'adabi, to fa ka yi ɓarna. Ya kamata mu dinga tantancewa da Allah kafin mu yi magana. Amma in Allah ya da halwa ba ta da wani laifi, ga dai hadisi na masu bincike kuma sa iya zuwa sai ta bincike a kai su gani. In Allah ya da kuma irin wannan ɗaya biyu za a tunda shi mai sauraron nawa wanda ya bayanin shi yana sauraro na ta harkar su midiya ɗin nan, in Allah ya da na san a yau ma zai samu wannan bayani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Iyayenmu, kakanninmu, malamanmu, ƴan uwa, abokan arziki da suka ramu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Mu da muke raye a nan duniya, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ubangiji Allah ya taimake mu duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu daga sharrin mutane da aljanu da kuma dukkanin wani sharri na hau. Duk mai mugun nufi a kanmu, Ubangiji Allah ka san shi, kai mana maganinsa. Duk wanda ya cutar da mu, Allah ka ɗaukar mana fansa a kansa. Ba ma buƙatar komai a gurin kowa, Allah ya isar mana komai. Allah ya mana maganin damuwoyinmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya mana arziki, ya raba mu da talauci, ya raba mu da ƙasƙanci, ya raba mu da wulaƙanci, ya raba mu da tozarci, ya raba mu da hau da dukkanin musiba baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya karɓi ibadunmu. Ubangiji Allah ka sa wannan azumi da muka yi azumi ne yantacce gare mu, azumi ne karɓaɓɓe. Duk wani kuskure da muka yi a ciki, Allah ya yafe mana. Mu yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da kursi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Falaki da nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu baki ɗaya. Wannan karatu yadda muka fara shi, Ubangiji Allah ka kafa mana shi da kafawarka, ka tsara mana shi da tsarawarka, ka gina mana shi da ginawarka, ka gudanar mana shi da gudanarwarka, ka cika mana burukanmu 100% ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Na manta akwai masu yawan cewa ayi addu'a, ayi addu'a. To gaba ɗaya dai kama suna ba zai yi wa ta lissafi ba ko wani abu, amma a jimlace duk mai neman addu'a a gurinmu, Ubangiji Allah bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Allah ya lamunce mana. Allahumma harsuni bi ainika wa aunika wa qsuni bi amnika wa mannika wa tawallani bi ikhtiyarika wa khairika wa la takilni ila kila'ati ghayrika wa hab li afiyatan ghayra afiyatin warzuqni rafahiyatan ghayra wahiyatin wa kafini makashiya la'awai wa kadibni bi gawashiya lala'i wa la tazfi bi azfar al'ada'i innaka sami'ud du'a. Al-Fatiha.